Tsoro. Mutumin farko da ya fara goyon bayan shi, wanda a yanzu ya bar shi, wannan dole mu yi adalci, shine ainihin shi Alhaji Bello Damagun, wanda ya gina Islamic Learning Center ta Kaduna. Amma gaskiya sun daɗe a tare, amma da ya ga ɓarnar ta yi yawa, yawan da ya kai 'ya'yan shi Maiduguri domin a karantar da su Ƙur'ani a gidan Muhammad Yusuf, ya ba da mota a rinka ɗaukan su ana kai su makarantar boko. Muhammad Yusuf ya ga zai yi tufka da warwara, ya ce Boko Haram kuma ya ba da 'ya'ya a gidan shi a ga an fita da su an kai su boko, sai ya ce ba zai ba. To motar dama da ita ke wannan zirga-zirga da wasu ainihin abubuwa da ake yi. Ƙarshe sai me ya faru? Malam Bello Damagun ya kwashe 'ya'yan shi, ya ƙwace ainihin wannan mota. Don haka samun gudunmawar da yake daga nan sai ya daina samunta. Amma ba shakka Malam Bello Damagun ya ba da gudunmawa mai ƙarfi ta kuɗi da ɗiban ɗalibai a kai su Algeria domin karatu, wadda ta juye ta zama training. Di ya yi jagorancin wannan.